Mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, hasken al'umma. Mai sauraro, Abubakar Sadiq ke farin cikin sake kasancewa da ku kai tsaye cikin wani sabon shirin labarin wasanni a wannan rana ta Litinin, 3 ga watan Yuni shekarar 2024. Shirin da a yaushe dai a kuma bisa al'ada yake zaƙulo masoya wasanni sai har labaruka a matakai daban-daban. Mukan fara daga matakin jihohi, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, har ma ne da matakin nahiyar Turai. Cikin shirin namu na wannan rana za mu kalli fagen wasan damben boxing, inda ta tabbata ƙasa Najeriya ba za ta samu wakilci ba a gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics da birnin Paris zai karɓi bakunci a wannan shekara da muke ciki ta 2024. Kazalika, idan muka tsallaka fagen wasan ta mola, musamman ma wasannin da aka fafata kimanin guda tara da kuma wasan ƙarshe da za a ke cire ni a wannan rana ta Litinin, mako na 34 a gasar PFL mai daraja ta farko. Za mu kalli manyan batutuwan da suka faru, musamman ma a wasanni da aka fafata kimanin guda shida a jiya. Kai tsaye ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe United ta faɗa gasa mai daraja ta biyu, biyo bayan rashin nasara da ta yi a filin wasan na Pantami a hannun ƙungiyar Sunshine Stars da ci 2-0. Kazalika ma dai murƙushe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ta yi da kimanin ƙwallaye 4-1 bayan mintuna 90. Shugaban ƙungiyar ta Enyimba International, tsohon ɗan wasan ƙasa Najeriya Nwankwo Kanu, ya gwangwaje 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Enyimba da suka taka rawar gani har suka samu nasarar tafiya da maki 3 da kuma tazarar ƙwallaye da dama da zunzurutun kuɗi naira miliyan 2 bayan namijin ƙoƙarin da suka yi a jiya na doke Rivers United da ci 4-1. Kana ma dai kai tsaye an dakatar da guda daga cikin alƙalan wasan da suka jagoranci wasa a filin wasa na Pantami da ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United samun nasara akan Lobi Stars da ci 1 mai ban haushi. Shin wane ne wancan mataimakin alƙalin wasa da aka dakatar da shi? Nan ku biyo mu sannu a hankali, za mu bayyana muku cikakken wannan rahoto. Da haka za mu je ga mataki na ƙasa, musamman ma sansanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, shirye-shiryen da take na fafata wasanni guda biyu duka dai domin samun tikitin wakilci a gasar cin kofin duniya. Kawo yanzu dai an tabbatar da ɗan wasa Wilfred Ndidi, ɗan wasa Kelechi Iheanacho da Samuel Chukwueze da kuma ƙarin 'yan wasanni guda 10 sun kasance a sansanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles, yayin da ake sa ran kimanin 'yan wasanni guda bakwai za su bi sahu a wannan rana ta Litinin, 3 ga watan Yunin shekarar nan da muke ciki. Ademola Lookman, ɗan wasa Alex Iwobi da kuma ƙarin 'yan wasanni guda shida ana sa rai a wannan rana za su dara sansanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles. Idan muka je ga birnin tarayya Abuja, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars kuwa sun ɗauki atisaye a wayewar safiyar wannan rana a filin wasa na Moshood Abiola da ke babban birnin tarayya Abuja, musamman ma shirye-shiryen da suke na fafatawa gasar cin kofin ƙalubale na ƙasa, inda za su ke cire ne a ranar Laraba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Sunshine Stars, a yankurin da ƙungiyar take wajen ganin ta kammala a mataki mai kyau da kuma tafiya da wancan kofi domin samun gurbi a gasa mai daraja ta biyu a yankin nahiyar Afirka, gasar CAF Confederations. A ƙarshen wannan shiri za mu tsallaka fagen zawarcin 'yan wasanni mu shaida muku irin wainar da ake toyawa, musamman ma jaridu masu tushe da ke wallafa labaru da ke alakanta 'yan wasanni manya, matsakaita da ƙanana da barin ƙungiyoyin da suke jagoranta, wasu lokutan ma dai har da masu horaswa. Waɗannan da masu ƙarin labarai na wasanni sai haina ƙunshi a cikin wannan shirin mai matuƙar farin jini, wanda ne Abubakar Sadiku zan ja aka da gabatarwa. Ga masu kallon mu kai sai a kafar sada zumunta na Facebook, Malam Ashir Gidan Tudu tare da Nura Akarmi Tabani za su dafa a matakin fashin baki tare da shiri. Bari mu fara da kai, Malam Ashiru, barka da wannan lokaci, ayiwa masu sauraron musallama.
To alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
To Malam Nura, barka da wannan lokaci, ku tso cikin shirin kaiwa masu bibiyan mu da sauraron mu kai tsaye sallama cikin wannan shirin.
Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun tashi lafiya.
To agogon mu kaɗawa yake ƙarfe 11 da minti 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, kai tsaye kuma ya zo daidai da ƙarfe 10 da minti 7 agogon GMT da ƙasar Ghana. Sa'a guda dai za mu shafi a wannan teburi na wasanni, yayin da muka shaida muku kaɗan daga cikin abin da shirin ya kunsa a mataki na somantaɓi. Wasu ƙarin labarin ma dai na nan tafiye da kuma fashin baƙi masu zurfin gaske da ma'abota fashin baƙin namu a Malam Ashiru kamar da suka shigo cikin wannan shiri da Malam Nura za su dafa waɗan faɗin labaran da muka zaƙulo muku sai hai a matakin fashin baƙi tare da shiri. To bari mu kalli labari na farko, Malam Ashiru. Ta tabbata dai fagen wasan damben boxing babu wakilci daga ƙasa Najeriya a gasar guje-guje da tsalle-tsalle na Olympics da birnin Paris zai karɓi bakunci. Bayan kammala zango na farko na samun tikitin wakilci wanda jerin 'yan wasanni guda shida daga matakin ƙasa Najeriya suka kai ga gaci. Kai tsaye kuma an tafi zagaye na biyu, duka dai a gabar da za a samu tikitin wakilci a fagen wasan damben boxing A can birnin Paris ɗin ƙasar Faransa a wannan shekarar 2024 da muke ciki. Birnin wato Bangkok na ƙasar Thailand shine karɓi bakuncin wasannin share fage zagaye na biyu a fagen wasannin boxing, inda kafatanin 'yan wasannin ƙasa Najeriya guda shidan suka gaza samun tikitin wakilci a can birnin Paris ɗin daga ƙasa Najeriya a shekarar nan da muke ciki. 'Yar wasa ɗaya ake wa hasashen dai za ta iya kaiwa ga gaci, ita ma dai wanda hakan nata ya gaza cimma ruwa a fagen wasan damben boxing ɗin na tsawon kilogram 50, wato 'yar wasa Adeshina Zainab. Ita ma dai Adeshina Zainab ta gaza samun wancan tikiti a mataki na ƙarshe, inda 'yar wasa Kweva Oja Fila da ƙasar Finland ta samu nasarar doke ta a tsawon nauyi na kilogram 50 a jiya Lahadi a birnin Bangkok ɗin ƙasar Thailand. Wannan ba ƙaramin koma baya Najeriya ta fuskanta ba, musamman ma a fagen wasan damben boxing, inda daga aji na maza da aji na mata babu wakilci a wancan fage na wasan damben boxing a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa a gasar guje-guje tsalle-tsalle da birnin Paris ɗin zai karɓi bakunci.
Eh to, gaskiya kamar yadda aka fara shine koma baya ne sosai, duk da wasu tawagogi ko in ce kuma sun riga sun samu tikitin, ko wasu kuma suna ƙoƙarin ci gaba da yin shirye-shiryen samun tikitin fafata a gasar cin kofin Olympic. Amma dai a fatan da ma'abota wasannin damben boxing suke yi a matakin Najeriya shine cewar a samu wancan tikiti a je gasar nan. Yar wasan nan Adeshina, gaskiya na ɗan kalli wasu wasannin da ta ɗan yi a baya, musamman gasar da aka kammala watan da ya gabata a jihar Lagos. Kaga tana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da suka jagoranci gasar, amma dai a hannun 'yar wasa 'yar asalin ƙasar Finland wani abu ne daban, wanda a makon da ya gabata an yi taron masu ruwa da tsaki, ko in ce an yi zama na musamman da hukumomi da 'yan wasannin da za su wakilci ƙasar nan daban-daban a gasar cin kofin Olympic ɗin. Amma dai fatan da muke, duk da da yawa al'ummar Najeriya masoya al'amuran wasanni za a ga suna batu akan a wasan shi kansa Olympic ɗin, amma dai kuma kar a manta babu batu a fage na wasan ƙwallon kafa. To irin waɗannan wasannin ne za su sa a motsa ɗan samu wasu abubuwan, musamman hadafin da aka sanya a Najeriya shine karya tarihin da muka kafa shekaru 28 da suka gabata a birnin Atlanta na ƙasar Amurka, wanda aka ɗan samu sarƙoƙin yabo da dama. To kaga gashi fatan kuma ba lalle a samu ba, duk da wasu tawagogin ana iya rashin nasara, musamman fage na wasan ƙwallon kwando ɓangaren maza su ma ba a samu ba. Amma dai tawagogin matan da muna ta tunanin cewar za su samo wa da Najeriya abin da ba a so, amma wannan gaskiya koma baya ne matuƙa ƙwarai da gaske. Ya kamata yanzu kuma a zo a duba a gani cewar me yasa 'yan wasannin nan kimanin guda shida zagaye na farko sun iya kai bantansu, kuma gashi a zagaye na biyu dukkaninsu ɓangaren maza da ɓangaren mata ɗin ba su iya samu sun kai bantau. Muna buƙatar wata shekara idan za a je gasar cin kofin Olympic ɗin mu ga 'yan wasanni ko daga ɓangaren mata ko daga ɓangaren maza a fage na wasan damben boxing.
To barin jama'an gar Malam Nura aka rami taron.
Eh to, gaskiya ni ma dai sai dai kawai ka yi jaje cewa Najeriya ta rasa wata babbar dama gaskiya, a ce ba mazan ba matan, wannan gaskiya ci baya ne sosai. Sannan kuma wataƙila akwai wasu kurakurai da aka yi, gani ake kawai idan an je za a samu nasara ko mata yaya aka je, kuma kaga abin ya zo ba haka ba. To yanzu matakan da ake yi kamar irin su ƙwallon raga da ake ta yi don a samu wannan tikitin, sai a dage a wannan ɓangaren, tunda nan an riga an rasa, akwai ragowar da ba a rasa ba kuma su ma ana yi. Na sa ko wanda za a ƙasar Maroko za a je a kuma tikiti ɗaya ake nema, sai a yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa Najeriya ta samu wannan tikitin. Amma dai koma baya ne ƙwarai da gaske, kuma wannan yana alamta ma cewa zai wahala a karya shi wancan tarihin na Atalanta da aka kafa, zai wahala gaskiya a karya shi. Amma dai dole ka yi jaje cewa waɗannan 'yan wasan zakakurai ne, su Zainab ɗin, su Sadiq Ajaba, dole ka yi musu jaje cewa sun rasa wancan gurbi, sai dai su kalla kuma zuwa wasu shekaru masu zuwa.
To zuwa wasu shekaru masu zuwa, wannan dai koma baya ne musamman ma a fagen wasan damben boxing kamar yadda shaida masu sauraro tun da fari. Za mu tsallaka fagen wasan tambola, musamman ma gasar PFL mai daraja ta farko da aka fafata kimanin wasanni tara, wasa mako na 34 kakar wasan shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. To mun kalli batutuwa da dama, manyan labaru da suka shi wannan teburi daga wasan da aka fafata a jiya. A kai tsaye dai ta tabbata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United ta faɗa gasa mai daraja ta biyu, kuma ta kasance ƙungiya ta farko da ta gaza kare matsayinta a kakar wasan da muke ciki gasar PFL mai daraja ta farko. Ta kuma tabbata shekara mai kamawa ba za a ga wakilci da Gombe United din ba, illa iyaka a ga wakilci da yiwuwar ga Doma United, Doman da a cikin wani hali na ban mamaki da kuma sarariya suka samu nasarar tafiya da maki 3 a filin wasa na Fantami yayin da suka doke Lobi Stars da ci 1 mai ban haushi.
Amma dai mu kalli Gombe United, a jiya sun yi rashin nasara da ci 2-0 har gida a hannun Sunshine Stars, wanda ya tabbatar da cewa dai sun fada gasa mai daraja ta biyu a kakar wasa mai zuwa, duka dai a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Eh to, gaskiya Gombe United tun kafin wannan lokaci mun yi hasashe wanda muka tabbatar, ko in ce batutuwa suka ƙara tabbatar da abin da muke faɗa akan al'amura na siyasa da suke taka rawar gani a irin waɗannan ƙungiyoyi. Wanda watannin baya kaga gwamnan jihar irin kalaman da ya akan ƙungiyar na irin kuɗaɗen da yake bayarwa a wata, wanda ko rabin albashi gaskiya ba lallai ya isa ba, ga irin tafiye-tafiye da akwai wasan da sai a safiyar ranar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United kamar garin Aba ne za su yi wasa, sai a ranar suka je. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa gaskiya ƙungiyoyi musamman daga arewacin Najeriya suke a faɗuwa. Gashi wasa mako na 34 a hakan ma a hukumance ni a ganina sun yi ƙoƙari, sai a jiya bayan rashin nasarar da suke har gida suka iya faɗawa a hukumance, wanda a yadda gaskiya ƙungiyar take tafiya biri a yashi ya kamata a ce tun a baya ta riga ta faɗi. Mani Garba a Baba Ganaru babban mai horarwa ne musamman a matakin ƙasa, kaga ya karɓi aikin wanda da an mun hasashen manyan ƙungiyoyi zai iya karɓa, amma dai akwai abin da watakila shi bai gama kula a cikin wannan ƙungiyar yana faruwa ba sai yanzu gashi kuma aka raba gari da shi, gashi wancan da aka riga aka ɗauka.
Baba Ganaru, Muhammad Baba Ganaru.
Wannan gaskiya wata turka-turka ce wadda gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe dole ka tausaya mata, duba da ta fito daga matakin arewacin Najeriya a cewa wasa mako na 34 su sun riga sun faɗa, kuma agajin gajiyayyen nan ba ƙaramar ƙungiya ba ce gaskiya za ta faɗa shekara mai zuwa ta dawo kamar yadda shekarar da ta gabata irin su Kano Pillars suka yi, saboda har yanzu mun ga irin su Wiki, mun ga irin su Sokoto United, duk ga irin su Zamfara, ga irin halin da suke ciki. In dai ƙungiya ta riga ta faɗa, gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari za ta yi ba a ce shekara mai zuwa ka ƙara ganin ta dawo.
Manura, za ka iya cewa sakacin gwamnati ne da kuma rashin halin ko in kula da suka nuna akan ƙungiyar na daga cikin abin da ya sanadiyar koma wasu gasa mai daraja ta biyu a matakin ƙasa Najeriya.
Gaskiya Sadiq, ai abin da dama tun kafin Gombe ta zo nan abin da mun faɗa cewa harkokin siyasa yanzu suna taka rawa wajen hana wasannin musamman na ƙwallon ƙafa ci gaba a Najeriya gaskiya. Ka duba musamman ma mu a nan arewacin Najeriya da yawa gaskiya da girmamawa gwamnoninmu ba sa damuwa da harkokin wasanni a arewacin Najeriya. Ka duba wancan tsohon shugaba na Enyimba, shekara 23 shi ya shafe a kan kujera yana jagorantar Enyimba, kuma a shekara 23 nasarori nawa? Gasar zakara na Turai biyu suka ɗauka, banda kofuna da suka yi ta lashewa a Najeriya.
Afirka.
Nahiyar Afirka na.
To ka gani, to kaga wannan ci gaba ne. Amma nan zai wahala ka ga shugaban ƙungiya Sadiq ya yi shekara 5. Da wata gwamnati ta zo sai ta sauke ka ta sa nata. Kullum kuma abin da ake gaya wa gwamnati shine ba a hana ka taimaki wanda ya taimake ka ba, amma ahalin abu a dinga sa su a wajensu da ya kamata. Ka ɗauko wanda ko ba ɗan jam'iyyar ka ba ne wanda zai ciyar da ƙungiya gaba ka bashi. So in ka kawar da kanka ma shi ya san ina za a shiga ina za a fita. Amma kai gwamnati ta ɗauke hankalinta sannan ba ahalin abin ta ɗora a kai ba, so dole abin ya tafi. Gombe ta daɗe a cikin wannan halin kuma da yawa dama ya alamta cewa gaskiya sai Gombe ta faɗi, amma dai gaskiya gwamnati ita ce lamba ɗaya wajen taka rawa wajen faɗuwar Gombe.
To duka dai muna jihar ta Gombe, musamman ma filin wasa na Pantami, filin wasan da ya karɓi bakuncin wasa tsakanin Doma United a jiya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lobi Stars, kuma kai tsaye aka ga naƙasin alƙalin wasa Haruna Abdullahi daga jihar Jigawa, wanda ya nuna halin gazawa musamman ma a matakin nuna gogewa da ƙwarewa a fagen alƙalancin. To kwamitin da ke kula da ladabtarwa da kuma kama ludayin alƙalan wasanni na ƙasa da ke lura da gasar PFL mai daraja ta farko ya tura takardar dakatarwa daga wato alƙalantan wasanni kawo yanzu daga gasar PFL mai daraja ta farko ga wancan alƙalin wasa Haruna Abdullahi, wanda ɗan asalin jihar Jigawa ne, kuma kai tsaye an tura waccan takarda zuwa wato shugabancin wato hukumar alƙalan wasan jihar Jigawan domin a tabbatarwa da shi Haruna Abdullahi waccan takarda ta dakatarwa bisa ga na ƙasa da ya nuna da halin gazawa musamman ma a mataki na nuna gogewa da ƙwarewa a fagen alƙalanci a nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Doma United ta samu akan Lobi Stars da ci ɗaya mai ban haushi. Kafatanin ku ba kwa tare da ni a jiya yayin da muka gabatar da wannan shirin, mun kuma ƙara fito da naƙasin alƙalanci musamman ma abin da ya faru a filin wasan Remo Stars Stadium da ke birnin kenan jihar Ogun, yayin da Kano Pillars ta kai wa ƙungiyar Remo ziyara, inda alƙalin wasa ya ƙara adadin mintuna 9. Bayan mintuna 9 nan sai da aka tafi mintuna na 13, tare da tabbatar da cewa dai ƙungiyar da ke gida sai da ta samu nasarar doke Pillars ɗin Remo kenan da ci 2-1.
Batun na ƙasan alƙalanci yana ta ƙara fitowa gasar NPFL, musamman ma a kakar wasan da muke ciki, kakar wasan da ake sa ran ganin ƙara samun tsafta wajen alƙalanci, amma kuma kai tsaye hakan ya gagara samuwa. Haruna Abdullahi dai an dakatar da shi musamman ma daga alƙalancin wasa a gasar NPFL mai daraja ta farko. Malam Ashir Gidan.
To, wannan gaskiya wani abu ne, kuma shi yasa kullum idan kana kan abu kana iya bakin ƙoƙarin ka don faɗin gaskiya, kullum abin zai ƙara tabbata. A koda yaushe muna batu akan alƙalancin wasa, duk da gaskiya akwai waɗanda zaka ga suna yin iya bakin ƙoƙarin su domin tsaftace harkar, amma kuma ɓata garin ne kamar sun fi yawa. Shi yasa kullum za a tafi wata gasa a matakin nahiyar Afirka kaga babu ɗan Najeriya. Wannan abu da ya faru, ni ina alakanta abun masu kansu kwamitin ladabtarwar, gaskiya akwai nasu kurakuran, saboda akwai alƙalan wasannin da zaka ga abin su ya fito ƙarara, kuskuren su ya fito ƙarara, amma su sai ka ji an manta da su. Ina wanda ya zo ya jagoranci wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da Rivers United? Ina wanda ya jagoranci wasan su da Abia? Ina wanda ya jagoranci kamar Jigawa Golden Star, wani bal ƙarara da hannu aka jefa bal ɗin? Amma kaga irin waɗannan ana mantawa da batun, sai kaga wani batun an yi. Wannan abu ne gaskiya mai kyau, duk da kusa a tsakiyar gasar an taɓa dakatar da alƙalan wasanni 14. To kaga wannan ma wannan abu ne mai kyau, amma dai irin wannan abun gaskiya alƙalan wasanni a ƙasar nan suna taka rawar gani wajen ƙara kashe link ɗin, saboda kullum ba a samun ci gaba. Sai ka ga yanzu ɗan wasa, kamar yanzu za mu shigo wajen, ɗan wasa ɗaya ne ya tafi matakin Super Eagles, ko in ce guda biyu.
Guda uku.
To.
Akwai Ojo, akwai wancan ɗan baya daga Awa daga wato Enugu Rangers an ɗauki na Remo ma.
Sadiq Remo. Remo. Na.
Ka san da Osimhen ya fita, ɗan wasan cikin gida aka ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon ta Enugu Rangers. Baya ga Sadiq da shi, sai kuma ɗan wasa Ojo mai tsaron raga daga Enyimba International.
To kuma kaga in ka alakanta abun, kullum a nan mu ne za mu dinga cewa matakin masu horarwa a bawa na 'yan gida, saboda muna ganin kamar za a taimaki shi link ɗin na gida, su ma ya taimake su. To wannan abun gaskiya yana ɗaya daga ciki. Kowanne irin wasa ko gasa, in dai ana samun matsala daga ɓangaren alƙalan wasa, to zaka ga ba ta tafiyar da ake buƙata. Shi yasa duk wanda zai fashin baki a gasar Premier ta Najeriya yana ba wa ƙungiyar da take a gida nasara da kaman kaso 80, saboda ko me za a yi zaka ga ana ƙoƙarin ya zai alƙalan wasa su taimaka wa ƙungiyar take a gida. Kuma abun nan yana ban mamaki, ƙungiya tana yin albashi ɗan wasa sama da 100,000 kaza kowanne ana ba su, kuma a ce ɓangaren alƙalancin wasa ma sai ka zo ka yi wani abu tukunna a bankara ka samu nasara. To kaga aga ba za a taɓa ci gaba. Kwanan nan wancan makon mun fito da ƙididdiga, wasanni guda 25 aka ci a wasa mako na 33 a gasar Premier. To kaga nasarar a waje gaskiya ta yi kaɗan. Duk ƙungiyar take a gida kusan ita ce take tafiya da nasara, amma fatan da muke yi irin waɗannan alƙalan wasa ko mataimaka ko ma dai wane ne, idan aka same shi da kuskure ko wani abu, a kira shi a bincike shi ko kuma a ladabtar da shi, domin me gobe kar a ƙara samun irin wannan abin, shi ne zai taimaka gaskiya gasar nan.
To Malam Nura a ƙarami barin jama'an garka.
Gaskiya Sadiq, ran nan kamar yadda Ashir ya faɗa, mun yi magana a nan, an fito da ƙididdiga da gasar Confederation. Na ce na farko gasar President Cup da ake buga na ƙalubale ya fito da naƙasin alƙalanci a Najeriya. Duk inda ake yin irin wannan, gidan na wata ƙungiya ake zuwa a fafata. In ta samu nasara, ita ma gaba sai ta kai ziyara. Wannan shine adalci ake yi. Sannan na biyu, ƙididdigar da aka fito da shi, yalan kati kawai ka ba da kusan 1,360 da wani abu. Wannan naƙasu ne na alƙalancin wasa. Naƙasu ne sosai. Sannan a wasa kusan 330 da aka fafata a waje, Sadiq, wasa 25 kawai aka samu nasara. Shi ma naƙasu ne na alƙalancin wasa. Wannan ya nuna akwai naƙasu. Ranar na faɗa cewa ni ba zan ba wa alƙalanci yabo ba gaskiya. Alƙalin wasa ya busa Katsina ne ko da Enyimba, aka ce shi kaɗai ma a binciken da aka ya busa Enyimba wasa shida. Ina labarin yanzu? An yi shiru da labarin. Wannan alƙalin wasan da aka dawo da shi, Sadiq, in an yi ƙoƙari a ƙyale shi kawai zuwa ƙarshen wata kakar, zaka ga fuskar sa ya dawo. So abin baya ɗorewa. In an ce kawai an ɗauki mataki na iya wani ɗan gajeren lokaci ne.
Na wucin gadi kenan.
Eh, baɗi zaka gan shi ya dawo. Amma a zo a ce an ɗauki, an dakatar da shi wasa 15, an ci tararsa kuɗi kaza, kuma a tabbatar cewa akwai masu bibiyar dakatar wannan ta yi aiki. Amma kwana biyu ne kawai zaka ji hayaniyar, shikenan an yi shiru da magana. Kuma baɗi zaka gan shi ya dawo yana hura wasa. So irin waɗannan shi sa na ce ni yanzu duk da ana cewa an yi gyara a gasar, amma dai gaskiya Kaso 30 zuwa 35 za a ga ba alƙalanci har yanzu na ƙasan busan ma ƙiri-ƙiri yake fitowa a fili tun daga NPFL har zuwa NLL. Da yawa abubuwan da suke faruwa zaka ga ba masu daɗi ba ne, kuma shi yasa zaka ga sai a ta yin gasanni zaka ga ba a ɗaukar ɗan Najeriya.
To, bari mu je ga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba International, wanda ta doke ƙungiyar Rivers United da ci 4-1 a bayan mintuna 90. Dan wasa Andy Ofe shine ya ciyo mai 'ya'ya daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United, a kunda kai tsaye aka wato zazzaga musu ƙwallaye huɗu, aka tashi kuma bayan mintuna 90 4-1. Cikin shauƙi da munna, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Enyimba kuma tsohon ɗan wasan ƙasa Najeriya, wato Nwankwo Kanu, ya gwangwaje tawagar 'yan wasannin da zunzurutun kuɗin naira miliyan 2 domin ƙara zaburar da su wajen ganin sun mai da hankali an ci gaba da kokawar cin kofi da su a kakar wasan da muke ciki. Daga mataki na ɗaya zuwa mataki na huɗu da ya ƙunshi ƙungiyoyi guda huɗu da ya haɗa da Enugu Rangers, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba, Remo Stars da 3SC, dukkaninsu za su iya samun nasarar tafiya da wancan kofi, wanda ya ce ya yi wannan kyauta ne domin ƙara zaburar da 'yan wasannin domin sanin mahimmancin sauran wasanni guda huɗu suke gabansu wajen ganin sun tafi da wannan kofi a ƙarshen kakar wasan da muke ciki. Kaftin ɗin ƙungiyar ta Enyimba International, wanda ya yaba da irin wancan tagomashi da shugaban ƙungiyar ya bayar, ya ce sai inda ƙarfinsu ya ƙare wajen ganin sun rubanya ƙoƙarinsu domin ganin a ƙarshen kakar wasan da muke ciki Enyimba International ta samu nasarar tafiya da gasar PFL mai daraja ta farko kakar wasan shekarar 2023 zuwa shekarar 2024.
Eh to, gaskiya wannan wata walwala ce, kuma a kowane irin mataki 'yan wasanni, musamman 'yan ƙwallon ƙafa, suna buƙatar gaskiya walwala, kuma a yaba da irin ƙoƙarin da suka yi. Wannan kusan miliyan 2 da shugaban wannan ƙungiya ya bawa 'yan wasan nan zai sa gaskiya watakila kamar yadda shi kaftin ɗin ya alƙawari, kaga aƙalla wasanni guda huɗu yanzu ya rage, na tabbata biyu a gida, biyu a waje, yanda ga yadda gasar take kasancewa. Kuma daga ɓangaren Rivers, kaga maganar wajen sallamar Igoma, wannan abubuwa da suka faru, kaga irin shekarun da ya ɗauka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers, amma me yake faruwa a jihar ta Rivers? Wannan abin shi yasa gaskiya ni a ɓangare na nake ganin kamar ya raba gari da waccan ƙungiya tashi, kuma gashi har yanzu ƙungiyar shi kansa Igonyi ɗin da ya zo bai fi nasara ɗaya ya samu ba, musamman wasanni kusan huɗu ya jagoranci ƙungiyar zuwa uku rashin nasara ya dinga yi. Jiya ma ta ƙara tabbatar da ƙarara ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba kuma ta doke su, wanda na tabbata yanzu haka za a ci gaba da nema da Enyimba. Inda a ce gwamnatin jihar ce ta Abia ta yi musu irin wata babbar kyauta, da sai mu ce to kamata ya a duba wasu abubuwa da ƙungiyar take buƙata. Duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers, Enyimba, irin su Kano Pillars ba su da matsala da irin allowance allowance da 'yan wasanni, banda kwanan nan ko in ce wannan shekarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta shiga cikin ƙungiyoyin da suke da matsalar allowance allowance, amma dai ɓangaren albashi ba su da shi. Ina ganin kamar idan aka yi haka zai taimaka ƙungiyar, duba da akwai gwamnatin da muka gani a jihar Rivers ta taimaki 'yan wasanni dala dubu kaza, an babba su wannan kuɗin, amma dai yanzu ba gwamnatin, kaga sun yi ƙasa, ba sa samun irin wannan abu. Kamata irin waɗannan kyaututtuka, duk da shi wancan na shugaban ƙungiya ne, wani abu ne daban. Ina batu akan koda a nan gaba wata gwamnati in za ta yi irin 'yan wasanni kyauta idan suka samu nasara, to a samu abin da za a taimaki ƙungiyar baki ɗaya, ko ba wannan ɗan wasan na bayansa zai zo ya ci gajiyar gaskiya.
To, akwai wasan ƙarshe mako na 34 da za a fafata a wannan rana filin wasa na East of Champions Gospel Akpabio International Stadium, filin wasa na ƙasa da ƙasa, inda Akwa United za ta karɓa kocin Heartland. Za mu jira mu gani. Mako na 33 dai Muhammad Babur Garagu ya je har gidan Lobi Stars ya doke ta da ci 2-1 a filin wasa Lafiyar Township Stadium, amma dai a tsakiyar mako Kebbi United ta tsige su daga gasar cin kofin ƙalubale. Shin ƙungiyar ta Akwa za su dawo fagen samun nasara a gasar PFL duba da suna barazanar fadawa gasa mai daraja ta biyu? Za mu jira mu gani. Akwa United da Heartland da misalin ƙarfe 4 na yammacin wannan rana. Matsayin ƙungiyoyi guda 20 kuwa da ke fafatawa a kakar wasan da muke ciki, Enugu Rangers da ajiya suka dangwali maki guda a jihar Lagos filin wasa na Mobolaji Johnson Arena suna mataki na ɗaya ɗauke da maki 61. Enyimba na biye mata a mataki na biyu da maki 59, Remo Stars na uku da maki 59, C ɗauke da maki 56 a mataki na huɗu, Lobi Stars mataki na biyar maki 52, Plateau a mataki na shida maki 51, Bendel Insurance na bakwai maki 49, Katsina United na takwas maki 49, Rivers United na tara maki 47, Kano Pillars na goma maki 47, Kwara United na 11 maki 45. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes na mataki na 12 maki 44, Abia Warriors na 13 maki 44, Sunshine Stars na 14 maki 43, Doma United na 15 maki 43, Sporting Lagos na 16 maki 42, Bayelsa na 17 maki 42, Akwa na 18 maki 40, Heartland na 19 ɗauke da maki 32, sai Gombe United ta faɗa gasa mai daraja ta biyu ke mataki na 20 ɗauke da maki 25. An sanya musu ƙwallaye 63, su kuma sun sanya ƙwallaye 19 kacal. Idan muka je ga 'yan wasannin da ke kan gaba, musamman ma a fagen sanya ƙwallo a komar kifi, dan wasa Chijoke Mboma daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba International na da ƙwallaye 15, inda cikin 15 ɗin bakwai daga bugun da kai sai mai tsaron gida ya samu nasarar sanyawa. Sikiru Alimi daga Remo Stars ke da ƙwallaye 14 a mataki na biyu. Albert Hillary a mataki na uku daga Plateau United ke da ƙwallaye 12. A biyu daga cikin 12n ya sanya sai daga bugun da kai sai mai tsaron gida. Dan wasa Godwin Obaji daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enugu Rangers na da ƙwallaye 11 a mataki na huɗu. Bashir Usman daga Niger Tornadoes ke da ƙwallaye 11 a mataki na biyar. Robert Mirzo, wanda ya bar wannan ƙasa, ke da wato ƙwallaye 10, ba a maganarsa, yayin da Ibrahim Mustapha Yuga daga Kano Pillars ke mataki na bakwai ɗauke da ƙwallaye 10. Rabi Almade, kaftin, da ƙwallaye daga Kano Pillars ɗin ke da ƙwallaye 10 a mataki na takwas, sai ɗan wasa Michael Ibe Okoro daga Katsina United ke da ƙwallaye 8 a mataki na tara. Andrew Idoko daga Katsina ke da ƙwallaye 8 a mataki na 10. Matsayin ƙungiyoyi kenan da kuma 'yan wasan da ke kan gaba, musamman ma a fagen sanya ƙwallo a komar kifi. 'Yan wasanni guda biyu da Kano Pillars, Rabiu Ali Pele kaftin da kuma ɗan wasa Mustapha a wato Ibrahim Mustapha Yuga, kowannen su na da ƙwallaye goma goma a cikin ƙwallaye 44 da kawo yanzu Kano Pillars suka samu nasarar sanyawa a komar kifin abokan karawarsu. 20 daga ciki 'yan wasanni biyu ne suka samu nasarar sanyawa.
Eh to, gaskiya wannan abin ka yaba ne, musamman ma shi Mustapha Yuga ɗin. Amfanin dama wanda yake zira ƙwallo shine a ce a ga ƙoƙarinka wajen zira ƙwallaye. To gaskiya ni sai dai in yaba masa cewa ya yi ƙoƙari gaskiya, ƙwallo 10 a gasar Najeriya wanda zuwa ake a ci ƙwallo ɗaya ma a koma a tare. So abin ka yaba masa ne, kuma gasar ta ɗan burge ni saboda wataƙila har ƙarshen gasar sannan za ka san waye ya lashe gasar, sannan kuma ragu mutum biyu da suka faɗa. Sai ƙarshen gasar abin zai nuna. Yanzu Enugu ta fi kowa damar lashewa saboda takan iya fita waje ta nemo maki, yanzu a gida za ta yi, yayin da Enyimba waje za ta je, Remo waje za ta Enugu Rangers.
Ai Enyimba ce za ta kai wa Enugu Rangers ziyara a wasa mako na 35.
To kaga wannan shine zai bambance cewa lalle Enugu za ta tafi da wannan kofin ko ba ta tafi da shi ba. Domin doke Enyimba yasa ni ina ganin cewa kenan Enyimba ta fita daga sahun cin kofi, yayin da Remo ma ziyara za ta kai. Kaga Enyimba tana da Enugu tana da dama ta ba da kusan tazarar maki 5 a tsakani kenan.
Ai kusan duka ukun ma dai ziyara za su kai. Enugu Rangers za ta karɓi bakuncin Enyimba.
Enyimba.
Kaga Remo Stars waje za ta tafi.
Remo.
3SC ma Shooting Stars waje za ta kai ziyara.
Duk waje za su tafi. To kaga Enugu ta fi kowa dama, ita ce za ta yi wasa a gida.
Ta ba tazarar maki 2.
Kuma ta ba da tazarar maki maki 5.
Idan ta doke Enyimba sun ba tazarar maki 5.
Eh, idan waɗancan suka yi rashin nasara a waje, kaga ta ba da tazara. So Enugu ta fi wannan tazara. Kamar gasar Ingila ne, sai zuwa wasan ƙarshe zai gane haka ma ƙarshe. Yau Baba Ganari yana buƙatar maki 3 lalle, wanda in ya samu maki 3 yau zai da kusan da Sunshine kusan mataki na 14 ko na 15. Ga Doma, samun nasarar Doma shi ma zai ya taimaka musu. Amma dai da Doma da Supporting da Heartland da su Akwa ɗin har zuwa wasan ƙarshe ne sannan za a san cewa waye ya faɗa. So gasar ta ƙayatar ta nan wajen gaskiya, matuƙa da gaskiya, abin a jinjinawa ne.
To shirye-shiryen fafata gasar cin kofin ƙalubale a tsakiyar mako ranar Laraba, Kano Pillars ɗaya a wayewar safiyar wannan rana a birnin tarayya Abuja ta ɗauki atisaye bayan rashin nasara da ta yi a hannun Remo Stars a gasar NPFL mako na 34. Za su kasance a birnin tarayya Abuja ba tare da dawowa nan gida Kanon Dabo ba, su kuma kece da ƙungiyar ƙwallon Sunshine Stars. Mai magana da yayan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Pillars shine ya wallafa a shafukan sada zumunta atisayen da ƙungiyar ta Kano Pillars ta ɗauka, a Sharif Zaharaddin, wanda ya ce za su ƙara ɗaukar makamancin wannan atisaye a gobe kafin kuma a shiga ranar wasan da za su ke cikin da Sunshine Stars a wato ranar Laraba da misalin ƙarfe 4 na yammaci agogon Najeriya.
Eh to, gaskiya wannan abu ne mai kyau, kwana 2 za a shafe ana ɗaukan atisaye kuma sun sauka gaskiya da yanayi mai kyau duk da rashin nasarar da suka yi a gasar Premier. Amma dai kamar yadda ake ta buƙatar shine kamar shi kansa mai horarwa ya ji irin kiraye-kirayen da aka yi, shine mai da hankali a wannan gasa ta ƙalubale shine zai ba su damar tafiya gasar Confederation din, gasar zakaru ta nahiyar Afirka mai daraja ta biyu. Duba da gaskiya kusan mataki na 10 yanzu suke a gasar Premier, to kaga kamar lokaci ya ƙure musu da za a ce za a nema, duk da a sanda aka gama zagaye na farko suna matakin na uku zuwa na huɗu a gasar, wanda tazarar maki tsakaninsu da na ɗaya zuwa na biyu bai fi maki 1 ba ko kuma ƙwallo ce ta raba. Wannan zai taimaka. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine gaskiya Ba ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ƙarfi ba, musamman shekaru 2 da suka gabata kaga ƙungiyar ta Pillars ɗin ta iya lashe gasar, musamman a jihar Kaduna idan ban yi kuskure ba.
Shekarar 2019
Da 19, to kaga kusan shekaru 4 kenan da suka gabata.
Zuwa 5.
To wannan gaskiya zai taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Shi kansa kuma sabon mai horar wannan a mataki na riƙon ƙwarya, kaga yadda 'yan wasannin sun nuna mai ma goyon baya 100%, musamman rashin nasara a kusan wasanni huɗu, duk da ka doke Doma, ka doke Katsina, ka yi wasannin sada zumunci. Gaskiya ne a ganina, kamar yadda masu horarwa a ƙasar nan suke ta magantuwa, shine in za su yi wasa kyan samu a ce sun je garin da kwana 2. Kuma kalli garin Abuja, tazararsa da jihar Kano jiha ɗaya ce a tsakaninmu jihar Kaduna, kamar mun fi son shan ɗin kusa, su daga kamar jihar Ondo suke.
Ai ka san sun yi wasa a Gombe Pantami, to ba za su koma gida ba, a birnin tarayya za su tsaya.
Ai goyon bayan da Kano Pillars za su samu, su ba za su samu ba, duba da gaskiya akwai al'umma da yawa wanda 'yan jihar Kano ne, ko in ce Hausa, duk inda Bahaushe yake Kano Pillars suka je garin wasa za ga Pillars ɗin suke mara baya. Wannan kaɗai zai taimaka gaskiya Kano Pillars ta iya samun nasara. Sannan kuma batun da muka ƙara yi, batu na Malam Nura, ni ina buƙatar a ce wata shekarar, ko in ce shekaru masu zuwa, in dai gasar nan ta ƙalubale ce ana so a faɗaɗa ta ai koyi kamar yadda shugabanni ko in ce Turawa suke, to duk ƙungiya da za ta yi wasa mu yadda cewar mu magance waccan matsala ta alƙalancin wasa, a dinga zuwa gidan wannan ƙungiya wani wasa in aka zo miki gida ke ma ki kai ziyara ko da za a doke ki.
To ga wanda suka riske ma wannan gaba, Abubakar Sadiq kai tsaye nake jin aka da gabatar da shirin daga teburin wasanni mita 94.7 a zangon FM. Bari mu karɓi wannan sako alabashi, idan muka dawo shirin na labarin wasanni zai dora daga inda ya tsaya. Masu sauraro, ku dakace mu.
Lemun marmari Chivita muna morewa kullum, ko ina za mu je, komai za mu yi, Chivita ne cantas, babu shakka ba sanya, da shi muke kure daɗi, kankara in mun sanya, Chivita na ne abun marmari mai daɗi. Ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, kowa na da Chivita. Ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, kowa na da Chivita. Namu ne na shi ne, na tuni da mun sha mai daɗi, kayan itatuwa menene zaɓin ku na Chivita, babu shakka ba sanya, da shi muke kure daɗi, kankara in mun sanya, Chivita na ne abun marmari mai daɗi. Yawa, kowa na da Chivita.
Masha Allahu, barkamu da dawowa. Kai tsaye za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda za mu dangana ga sansanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles a birnin Oyan jihar Akwa Ibom. Rahotanni da ke san wannan shiri na nuna cewa kawo yanzu kimanin 'yan wasanni 13 tun a jiya sun ɗauki atisaye na farko ƙarshen jagorancin sabon mai horaswa a faɗin tarayyar ƙasar nan, wanda a wato kai tsaye aka tabbatar da shi makonnin da suka shuɗe. Muna magana Philip John da sauran makarabansa masu taimaka masa. Kuma tuni ma dai aka fitar da jerin 'yan wasan da za su wakilci Najeriya a wasannin share fage na samun tikitin wakilci a gasar cin kofin duniya, musamman ma karɓar bakuncin ƙasar Afirka ta Kudu da Najeriya za ta yi. A 'yan wasannin da kawai suka ɗauki sun yi horo a jiya akwai a wato ɗan wasa Wilfred Ndidi, akwai Kelechi Iheanacho, Samuel Chukwueze, Fisayo Bashiru, akwai Tyron Murphy, Ismail Sadiq, akwai Kenneth Eboke wanda ɗan wasa ne da ƙungiyar ta Enugu Rangers, akwai Ojo Olorunleke, akwai Stanley Nwabali, Benjamin Tanimu, a Ibrahim Olawoyin da Boniface Victor, sai kuma Raphael Onyedika, Hammale da ɗan wasa Alhassan Yusuf. Waɗannan jerin 'yan wasanni ne kimanin 13 da aka tabbatar da cewa dai sun dira sansanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles da suka wato kai tsaye a buɗe a birnin Uyan jihar Akwa Ibom. To a wannan rana ta Litinin ma dai ana sa ran ƙarin kimanin wasu a 'yan wasanni guda takwas, ciki har da ɗan wasa Ademola Lookman wanda ya jagoranci ƙungiyar ta Atalanta ta samu nasarar tafiya da gasar a wato Europa League mai daraja ta biyu a nahiyar Turai. To baya ga ɗan wasa Ademola Lookman, ana sa rai ma dai Alex Iwobi zai kasance cikin jerin 'yan wasan da za su bi sauran waɗancan guda 13 da muka ambatawa masu rayuwar sunayensu. Akwai Maduka Okoye, akwai Bright Osayi Samuel, akwai ɗan wasa Calvin Bassey, akwai Frank Onyeka, akwai Paul Onuachu. Dukkaninsu ana sa rai za su dira sansanin tawagar ƙasa Najeriya da suka buɗe a filin wasan Godswill Akpabio da ke birnin Uyan jihar Akwa Ibom. Nura Akarami Taron.
Eh to, Kamar yadda muka faɗa cewa wannan wasan gaskiya wasa ne mai ƙalubale ga Finidi George. Wasansa na farko kuma da ƙasar Afirka ta Kudu, wanda yanzu maki 2 ne da Najeriya kawai a rukunin.
Kunnen doki guda biyu da suka yi na.
Yawwa, guda biyu. Ga ƙasar Afirka ta Kudu, in ka gama za ka tafi ƙasar Benin. Wasanni ne masu wahala kuma wasanka na farko. Duk da cewa za mu ce shi ba sabo ba ne a ƙungiyar, da kai aka yi da abin da aka yi ka san me ake. So wannan zai taimaka masa ƙwarai da gaske. Amma dai 'yan wasan musamman layin bayan nan, tunda kamar kaftin ɗin na ga yana da rauni shi ma, ina maganar Ekong, ka ga bashi kuma wanda ya zama kamar abin da ake cewa key ne a cikin layin bayan nan. So wajen shirya wannan sai an yi da gaske. Yayin da mun ga rawar da South Africa ta taka a ƙasar Cote d'Ivoire, mutane ne da suke da abin da ake cewa teamwork sosai gaskiya, suna buga bal tare, sun san junansu. Amma dai abin da nake faɗa cewa Finidi George, da kai aka yi wancan abubuwan, ka san tsarin da aka bi, in ma naka ka kawo ka san ya za ka yi da shi. Kuma yanzu 'yan wasan Najeriya an fi ƙarfin ka ce za a kama nan a kama nan. Kowa an ka ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya ƙungiyarsa zaƙaƙuri ne da yake taka rawar gani ƙwarai da gaske. So ba mu da haufi a nan gaskiya. Ba na jin cewa Najeriya za ta yi rashin nasara a wani wasa gaskiya a nahiyar Afirka a yanzu. A nahiyar Afirka in ka ce Najeriya yanzu sai dai wata ta biyo baya a ta ɗaya. Tunda a duniya yanzu in ka ɗauko 'yan wasan mu individual ɗaya bayan ɗaya, kowa za ka ga cewa ya cancanta a kirawo shi. Har wasu ma za ka ga sai ka rasa wane da wane wa za ka kirawo. Duk da cewa shi Osimhen ya fita ba lafiya, amma Onuachu ya taka rawar gani ƙwarai da gaske inda yake a matsayin aro ma ya taka rawar gani. Nathan Taylor ya fita saboda family issue, shi ma akwai madadinsa da yawa suna nan. So ba mu da haufi tun daga gaba da mai tsaron raga. Wannan wata dama ce yanzu da 'yan wasan za su zo su ma su nuna wa ƙasarsu cewa abin da muka yi a nahiyar Turai bari mu zo mu sadaukar kuma a ƙasarmu. Kuma wannan nasara akan South Africa shi zai tabbatar wa Finidi George cewa lallai zai iya aikin. Zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka ko nahiyar Turai World Cup ba abu ne mai sauƙi ba, tunda mun rasa gasar yanzu ba a tunanin cewa mu rasa da wannan tarin 'yan ƙwallon da muke da su. Abu ne da zai ba da mamaki, amma dai muna masa fatan alheri.
Malam Ashiru Gidan Tudu.
To gaskiya ni yanda na kalli shirye-shiryen nan, 'yan wasanni sama da 10 sun riga sun zo sansani, kuma a wannan rana ana sa ran manya irin su Iheanacho ɗin su ma za su ƙaraso. Wani abu ne gaskiya da zai ba wa ƙasar nan abin da ake buƙata, musamman yadda za mu karɓi baƙuncin ita kanta ƙasar Afirka ta Kudu. Kamar dai ko da yaushe su waɗannan 'yan wasanni sun riga sun gama zama professional kuma sun ga irin wannan canje-canje, musamman yanayin canjin mai horarwa, ka saba da wancan kuma wani sabo ya zo. Kamar shi Finidi George ɗin zaka ga ɗan Najeriya ne, an yi irin rayuwa duk ɗaya ce, ba wani abu gaskiya tsaiko da zai iya samu, sai dai waccan a kunnen doki guda biyu da muka yi a baya in za a dinga kallonta to zai ba wa tawagar ƙasar nan tsaiko. Amma kuma wani abu, Najeriya a duk sanda take buƙatar abu ko take cikin wani hali na matsi a fage na wasan ƙwallon ƙafa, gaskiya tana iya taka rawar gani, musamman akan ƙasar Afirka ta Kudu ma, duk da ana shan wahala, wasa ne kusan ƙarfi ya zo ɗaya, za a samu nasarar da ake buƙata. Kawai dai illa abin da za mu jira mu gani shine rigimar masu tsaron raga, musamman kalaman shi Nwabali akan da ya yi bayan da Okoye, Maduka Okoye ya dawo, duba da ya ɗauki shekaru baya tawagar Super Eagles. Na tabbata akwai kallo a nan kuma za mu ga irin hukuncin da shi Finidi ɗin zai yi.
To bari mu je ga gaba ta ƙarshe. Kun dai ji bayanai da ke isar wannan teburi daga sassan tawagar ƙasa Najeriya da suka buɗe a birnin Uyon jihar Akwa Ibom yayin da suke shirye-shiryen karɓar bakuncin ƙasar Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudun da a ranar Laraba ta bayyana cewa za ta dira a wato birnin Uyon kuma za ta taho da kayan abincinta da ruwan sha da duk wasu kayayyakin buƙatunsu. Sun ce da shi za su taho, ba za su yi amfani da na Najeriya ba. Kaga iya cewa a shirye Afirka ta Kudun za ta dira Najeriya. A batu ne na karta san kar duba da an haɗa a gasar cin kofin nahiyar Afirka a wato a can ƙasar Afirka ta Ivory Coast, za dai mu jira mu gani. Amma dai wasa ne mai zafi da ba zai zo wa ƙasa Najeriya da sauƙin gaske ba, duba da Najeriya ta doke Afirka ta Kudu da bugun da kai sai mai tsaron gida bayan tashi wasa kunnen doki a gasar cin kofin nahiyar Afirka. To gaba ta ƙarshe kafin mu buɗe layukan wayoyinmu, fagen zawarcin 'yan wasanni, za mu fara daga sansanin ƙungiyar ta Crystal Palace. Crystal Palace ɗin da ta wato bayyana cewa tana dab da ayyana ɗaukan ɗan wasa Daichi Kamada daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SS Lazio a mataki na kyauta, la'akari da ƙungiyarsa a kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SS Lazio. Kuma Oliver Glasner, wanda shine mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, ya yi aiki da Daichi Kamada a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt daga ƙasar A Jamus. To nan ma dai Jadon Sancho ya bayyana cewa yana da sha'awar son dawowa sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United biyo bayan wa'adinsa na aro da ya ƙare a ƙungiyar ta Borussia Dortmund da ya ba da gudunmawa har sai da ƙungiyar je mataki na ƙarshe a gasar zakarin nahiyar Turai, inda suka yi rashin nasara a filin wasa na Wembley a ranar Asabar a hannun ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid. Amma dai ya ce yana da wani sharaɗi guda ɗaya: idan har hukumomin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester suna son ya dawo, to fa sai sun aminta da wancan sharaɗi guda ɗaya, sharaɗin da bai bayyana shi ba. To mu je ga wato labari na gaba. Los Angeles Galaxy, ƙungiya daga gasar League ɗin ƙasar Amurka, na dab da ayyana ɗaukan ɗan wasa Marco Reus daga ƙungiyar ƙwallon Borussia Dortmund bayan kwantiraginsa ya ƙare kuma kai tsaye a gaza cimma tsawaitawa. A ɗan wasa dai Marco Reus ya shafe sama da shekaru 10 a sansanin ƙungiyar Borussia Dortmund, amma dai wasansa na ƙarshe a filin wasan Wembley a gasar zakarin nahiyar Turai shine wasan ƙarshe da za a ga shi sanye da rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Nan ma dai tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Napoli, muna magana David Ospina, wanda a baya ma dai in bai kuskure ba ya wakilci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda daidai wannan gabar yake wakilta Al Nassr a ƙasar a Saudiya. Rudy Galetti, babban ɗan jarida, ya bayyana cewa ɗan wasan Ospina zai raba gari da Al Nassr a mataki na kyauta duba da kwantiraginsa ya ƙare. Memphis Depay ma dai kwantiraginsa a sansanin ƙungiyar ta Atletico Madrid ya ƙare, zai kuma wato lalubo wata sabuwar ƙungiya a mataki na kyauta duba da ya zama free agent, kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. Kuma har yanzu babu wata ƙungiya da aka tabbatar da sun cimma matsaya da ɗan wasa Memphis Depay, tsohon ɗan wasan PSV Eindhoven da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon, har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Fabrizio Romano ma ya wallafa cewa sabon mai horar da ƙungiyar Chelsea Enzo Maresca za a gabatar da shi a gaban manema labarai a wannan rana ta Litinin biyo bayan kwantiragin da wato ya rattaba da zai ƙare a shekarar 2029. To mu je ga labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a yunkurin yin garan bawul musamman ma a mataki na gaba ta ayyana sha'awar ganin ta ɗauki ɗan wasa Matheus Cunha da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers, ɗan wasan da hukumar Wolverhampton ɗin suka ce sun masa farashin fam miliyan 60. Mu je ga labari na gaba. Dan wasa Anderson Talisca, ɗan wasa dan asalin ƙasar Brazil da yake wakilta Al Nassr, shi ma dai Rudy Galetti ya bayyana cewa komai zai iya faruwa akan wancan ɗan wasa duba da akwai yiwuwar ganin zai iya raba gari da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr mai fafatawa a gasar League ɗin ƙasar Saudiya. Har ila yau dai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafan ta Al Nassr, ɗan wasa kaftin a waccan ƙungiya Cristiano Ronaldo ya sanarwa da hukumomin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr buƙatar kawo masu tsofaffin 'yan wasanni da ya aiki da su a ƙungiyar ta Real Madrid guda biyu zuwa ƙungiyar a sabon kakar wasan shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Waɗannan 'yan wasanni sun haɗa da ɗan wasa Casemiro, wanda ake alakanta raba garinsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, da kuma ɗan wasa Nacho Fernandez, wanda kwantiraginsa ya ƙare a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To nan ma dai ƙungiyar ƙwallon Sevilla ta tabbatar da ɗaukan Garcia Pimenta a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar, kuma da suka wallafa a shafukan su na sada zumunta. Ronald Araujo shi ma dai ya bayyana cewa bai san makomarsa ba a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona duba da jaridu da dama hada jaridar Marca da jaridar Bild da ƙasar Jamus ta ayyana cewa raba gari da ƙungiyar ƙwallon ta FC Barcelona ba abin mamaki ba ne ga ɗan wasa Ronald Araujo. Na Maria Fabrizio Romano ya wallafa wannan labari akan makomar ɗan wasan Rodrigo wanda yake mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rodrigo ma dai ya bayyana ƙarar cewa bai da sha'awa ganin ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din, musamman ma zawarci da yake samu daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ana kuma gani zuwan ɗan wasa a wato Kylian Mbappe zai iya sa hukumomin ƙungiyar Real Madrid ta sanya ɗan wasan Rodrigo a kasuwa. Lucas Vazquez ma zai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, jaridar The Athletic ta wallafa cewa yana dab da ƙara tsawaita kwantiragin sa domin ci gaba da wakiltar ƙungiyar Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City na zawarcin ɗan wasa a wato Michel Zetterer, mai tsaron raga ƙungiyar ta Werder Bremen, a yi wanda take idan har ta raba gari da Ederson zuwa ƙasar Saudiya, to za ta kawo shi a matsayin wanda zai maye gurbinta. Nan ma dai dan wasa Michael Olise da hukumomin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ke zawarcin sa, jaridar The Mirror ta wallafa cewa hukumomin ƙungiyar Crystal Palace sun ayyana ɗan wasa Crysencio Summerville a matsayin ɗan wasan da za su kawo domin ya maye gurbin ɗan wasa Michael Olise idan ya raba gari da Crystal Palace zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Nan ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta tuntuɓi hukumomin ƙungiyar ta FC Barcelona akan ɗan wasa Michael Faye mai shekaru 19, game da jaridar Daily Mail ta wallafa A shafukan su na sada zumunta. Waɗannan su ne manyan labaru da muka zaƙulo masu sauraron mu sai hai daga fagen zawarcin 'yan wasanni. Malam a Nura Akarami Taro.
Eh to gaskiya Sadiq, labaran da yawa, kuma yanzu an shiga fagen da dole yanzu labarai su suke ta yawo tun daga masu horarwa har zuwa 'yan wasanni. Kowa ya ga meye matsalarsa kuma ya gyara kafin a zo a tafi gasar nahiyar Turai. Shi yasa irin su Real Madrid za ka ga yanzu wasu 'yan wasan nasa ma yanzu so suke, kamar yadda shugabansa yake faɗa cewa sai ya tabbatar da 'yan wasansa ma kafin akwai wanda ma ba zai ba su dama su je gasar nahiyar Turai ba saboda a gane matsalar ƙungiyar duk da lashe kofin da ya to ya kuma wanda ba su lashe ba. So Manchester United irin su Michael Olise abu ne mai kyau. Abinda dama Manchester United kullum muke faɗa ta rasa shine wannan squad depth, cewa in ba wane ya ji rauni wa za ka sa ba madadinsa, in wane zai baka kaso 100, wane kwata-kwata kaso 30 zai baka. To wannan yana faruwa ƙwarai da gaske. Sannan kuma ga wanda kwantiraginsu ya ƙare da yawa, gaskiya zai wahala irin su Memphis Depay a ce sun samu wasu manyan ƙungiyoyi. Gaskiya sai dai irin ƙungiyoyi da ake cewa average wanda za su ɗauke ka yawa matsakaita, su ɗauke ka su ɗan baka albashi.
Matsakaita kenan.
Deci kama da an fara magana ma ya sake kwantiragi. To amma kaga tunda mai horarwarsa ya shigo Glasner kuma da shi na je ya lashe wancan kofi da suka lashe na Europa Cup, kaga tare suka lashe su, tunda ya neme shi zai aiki da shi, kaga dama ce ina ganin ya tafi.
To gaskiya ƙasar Saudiya zan kalla, duba da tun shekarar da ta gabata za ka ga suke ta fitowa kasuwar sauyin shekar 'yan wasanni da masu horarwa suke ta bakin ƙoƙari, kuma gaskiya yanzu ma sun ƙara riƙe wuta. Wannan abu da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya nema akan 'yan wasanni guda biyu tsofaffi Da Casemiro, watakila gaskiya su zo su taimaka mai, duba da sun ɗauki sama da shekaru 10 suna yin wasanni a tare.
Nacho Fernandes da Casemiro.
Wannan gaskiya watakila za su taimaka mai. Sannan kuma a Sancho, kaga irin batu ƙungiyoyi ne guda biyu ne a ganina, Manchester United da Real Madrid. Zaka ga 'yan wasanni suna matuƙar son ƙungiyoyin. A gefe guda kuma idan ƙungiyar ba ta sha'awar ka, duk abin da za ka yi ba lalle a mai da hankali a dawo ba. Ni a ganina gaskiya in dai ya bayyana wannan sharuɗan, da wahala, sai dai idan rabuwa da shi mai horarwa ne zai sa ɗan wasan nan ya dawo. Amma in dai wancan mai horarwa yana nan, shi ma ya yanda yake da taurin kai ya kafe akan wannan bukatun nasa, ba lalle wancan ɗan wasa Sancho ya ƙara dawowa birnin Manchester ya ci gaba da fafata wasa ba gaskiya.
To 08108824966 shine layin da masu sauraro za su lalube mu kai tsaye domin shigowa cikin shirin, inda muke buƙatar su bayyana mana labaran da suka fi ɗaukar hankalinsu. Bari mu ji waye na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Kwarai.
To Malam Ibrahim, muna tare da kai.
To ni batun da kuka tattauna musamman ma akan alƙalancin wasanni da yake faruwa a Najeriya da irin matsalolin da ake samu. To ni dai kiran da zan ya kamata dai a ce an kawo ƙarshen irin wannan matsaloli da ake samu.
Na'am.
Domin hakan ne zai sa a dinga samun alƙalan wasanninmu da su dinga fafata a wasu nayi manyan gasanni a nahiyoyi daban-daban. Sannan kuma ina ƙara taya dukkanin magoya bayan na Real Madrid murnar lashe gasar zakaru nahiyar Turai.
Na'am.
Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Kwarai.
To muna godiya Malam Ibrahim Abdullahi daga unguwar Mazan Ƙwarai. 08108824966 shine layin da za a lalube mu kai tsaye a cikin wannan shiri. Bari mu ji waya kan layi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan rijiyar lemu, a kudancin kwamiti.
To Malam Abba Rijiyar Lemo, kun sallami dan wasa Memphis Depay, kwantiragin sa ya ƙare.
To, babu shakka ina fatan wannan ƙungiya za ta nemi wanda zai mai gurbin sa. Duba da za ka duk da zuwan sa wannan ƙungiya ba wasu wasanni ya fafata masu yawa ba, amma dai ya ba mu gudunmawar da muke buƙata matuƙa.
Na'am.
Kuma dangane da batun alƙalancin wasa da muke magana a Najeriya, gaskiya za mu iya cewa an ba a samu gyara ba. Gaskiya haka za a yi ta tafiya a wannan musamman harka alƙalanci a nan gida Najeriya. Mun ga gasar AFCON da aka fafata a wannan shekara. Ina ga alƙalancin ɗan wasa ɗaya aka samu a nan Najeriya. Kuma ba matakin alƙalin wasa aka kira ta ba.
Na'am.
A wani ɓangare na daban. Amma gaskiya in har aka ci gaba da tafiya haka za mu iya cewa nan gaba ma ba lallai a samu wakilci da ma a nan Najeriya, kuma wata ake ganin ita ce uwa a Afirka. A musamman ma a wannan harka ta ƙwallon ƙafa, ina fatan insha Allah za a samu gyara kuma insha Allah za su ci gaba da tafiya a tashi lafiya.
To muna godiya. To muna godiya Malam Abba Rijiyar Lemo. 08108824966, mita 94.7 a zango na FM. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abokan aiki Sa'idu Mani Yargegi ba kule.
To ma Sa'idu Mani Yarge, muna tare da kai.
Ne mun ji labarai musamman sansani da Najeriya ta kafa.
Na'am.
'Yan wasa da suke kasuwa.
Na'am.
Muna fatan duk ragowar 'yan wasan mu da suka rage za su dawo cikin koshin lafiya domin ba masu wasa ganin mun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Afirka ta Kudu.
Na'am.
Idan ta tsallaka bayan su kai 'yan wasanni kuma ya kamata Manchester su ne jan kafa domin su yi ƙoƙari su ga sun ɗau ɗan wasa Michael Olise.
Na'am.
Domin wannan ɗan wasa gaskiya zai ba Manchester gudunmawa. Da fatan za ku tashi lafiya, Mani daga Yargaya.
To ma ne daga Yargaya. Layi na ƙarshe da za mu ɗauka sai mu wayi sakonnin masu sauraron mu, mita 94.7 a zango na FM, Guarantee Radio, haske al'umma. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Bakar Sadiq tare da abokan aiki da girka ga yan ya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tare da Yargaya.
To ma Saga, muna tare da kai.
Alhamdulillah, mun ji labarai. Idan na fara da wato sansanin da ƙungiyar Super Eagles suka kafa a garin Biyo.
Na'am.
Muna fatan za su samu nasara a wasan da za su buga na share fage.
Na'am.
Kuma hakan ya ba da damar a gasar cin kofin duniya ta kasance a tare da mu, saboda wacce ta gabata babu ruwa.
Na'am.
Sannan kuma an wa shi kansa Enzo Maresca, sabon mai horar da Chelsea da za a gabatar a yau.
Na'am.
Fatan farawa da kafar dama da samun kofin nasarori. Abubakar Sadiq ina tare da ku.
To muna matuƙar godiya, Sagir Saga Yargaya. Sakonnin masu sauraron mu na isar a wato wannan shiri a kai tsaye. Bari mu ga wanda hannu zai je kai. Akwai Bashir Sosa Sau na Jambolo, ya ciro mana saƙon fatan alkhairi. Bashir Beirut ma dai ya ce fatan alkhairi a gare ku, fatan alkhairi ga Real Madrid, sako daga Bashir Beirut Road a shagon mai tangaran. Muna matuƙar godiya. Jugana World Football Association Premier League shekarar 2024, mako na shida, a wato ranar Juma'a akwai a wato Dausayi United FC Railway. A ranar Juma'a ma dai akwai wato Survival Dausayi da Ɗan Zaki United. To muna matuƙar godiya. A saƙon dai yana da wato tsayin gaske, Malam Ashir Gidan Tudu.
Akwai irin su Nazifi Idris Mararraba mai biyar Alliance Arena Gwammaja, wato akwai wato Adamu mai Cristiano Ronaldo, shi ma ya turo da sako, muna godiya. Akwai Zaradini Zolo, akwai kuma Ayuba Sa'ala Zage da Haruna Mexico, duka mun ga saƙonni, har ma da Yusuf Kolina Koki, mun ga saƙonni, muna godiya jama'a, assalamu alaikum.
To Malam Nura.
To irin su Sulaiman MD Sauna Kawaji ya ce ina garin Abuja, ina muku fatan alheri kuma zan kalli wasan Pillars. To muna godiya ƙwarai da gaske. Irin su Dahiru Chamberlain na Ibawa, su Dan Alhaji Sali Fara Muzun, na ga sakonnin ku. Irin su Baba Karami, na ga sakonnin ku ƙwarai da gaske. Kuma Malam Ashiru, ban sani ba gaskiya, 'yan Real Madrid, ni har yanzu ba wani kyauta gaskiya da na samu daga 'yan Real Madrid. Na yi korafi gaskiya, Malam Ashiru, ban sani ba ko kai an gama.
Ai ga goga.
A'a, ai abin ko da abin yake hannun ku ranar ma aka gabatar da shiri ne, ai ba ni da ko ta cewa ko.
Ai duk sun zo kuma an sallame su da jiya waɗanda suke hasashe.
Jama'a, salamu alaikum. Samu kyauta.
Duka.
Ai wannan kaga na masu kyauta ne.
Eh, na masu gabatarwa yake magana.
Wannan namu nake faɗa Ai kaga ban sani ba ko.
To ai ranar ba tare ku gabatar da shirin ba.
An ganka. Eh, a ba tare muka gabatar ba.
To sai ka samu ashirin a
A to ai ka ce same ni, kaga kamar kenan yana hannuna.
Yana hannun ka wani. To ai ni ma ba abin da ya zo wajen nawa ai.
To ai ga mu ga masu sauraro nan.
To masu sauraro ne suna tare, jama'a salamu alaikum.
To masha Allah, a bari mu ɗauki wannan sako na ƙarshe a ci gaba da gasar garkuwar matasan Arewa Cup shekarar 2024. Ambassador Rabiu Abubakar Tumfafi, an kai ga zagaye na 16 a sakamakon wasa a FC a wato Jami'a da Wano na da uku, 11 Star a Romi na da ɗaya, inda ɗan guguwa Pillars ke da uku, a Hagu United ke da ɗaya, Turaki Babies na da ɗaya, Zango City na da biyu, inda Red Arrow da Wano ke da uku, Dawaki United ke da biyu. Muna matuƙar godiya. Za mu ja labulen wannan shirin mai sallama da masu sauraro, fatan dai kun ji daɗin fashin baki tare da labaran da muka ciro muka sai hai a matakai daban-daban. Sabon shirin na nan tafe a gobe Talata da misalin ƙarfe 11 agogon Najeriya. A madadin ni Abubakar Sadiku na jagoranci gabatarwa, nake cewa a ci gaba da kasancewa da mita 94.7 a zango na FM. Mun barku lafiya.